Halatta ma kansa cin riba. Gashi musulmi ne, sai ka iske mutum yana da littafi na rubutun bashin riba. Sai ga mutum yana da littafi, ya ba wannan bashi, ya ba wannan bashi, ya ba wannan bashi, da sharaɗi idan wata ya ƙare za a ƙara mara kaza. Misali kama a wannan ministry a da, ba yanzu ba, ni na yi hudda da soja a wancan lokacin a barikin da ake kira Mercis Barrack na Abeokuta. Akwai wani ritaya soja ne, yana da littafi. Littafin da yake da shi, duk wani wanda ya matsu zai zo ya karɓi bashi a wurinsa, da sharaɗin idan ya karɓi bashin zai bashi ɗaya bisa ukun abin da ya karɓa na bashi. Misali, idan ka karɓi ₦10,000, to idan ka karɓa albashi za ka ƙara masa 3,000 bayan ka bashi 10,000. Kuma yana da ɗaurin gindi ƙwarai a barikin. Saboda haka lokacin da ake biyan kuɗi a hannu, to shi zai zo ya tsaya inda ake biyan kuɗin da sunan kowa. Kana karɓar kuɗi sai ya karɓa, ya zare, ya miƙa ma sauran. Haka yake. Da fata gane. To akwai ɗaiɗaikun mutane a cikin gari waɗanda kuma ke da irin wannan ɗabi'a na ba da kuɗi da ruwa. In kana buƙatar kaza, akwai 'yan kasuwa wanda su ma a tsarin kasuwancin su babu tsafta, kuma musulmi ne. In ka zo ci, to wannan dai kuɗi hannu ₦1,500, idan bashi ne 2,000, me ya ƙara 500 a kai? Saboda zai biya ba yanzu ba. Wannan ita ma riba ce. To da yawa musulmi sai suka ɗauka wannan duka wani ɓangare ne na kasuwanci, ba haramun ba ne, alhalin haram ne. Sai suka halatta wa kansu cin riba ta wannan hanyar. Da rashawa shine idan wani abu ya rikice ma ka rasa yadda zai, sai dai kira kai ce, "Jimala, kai ba ɗan Najeriya ba ne?" Wani ya tare ni ya ce da ni in bashi takardun mota na. Sai na zaro takardu na bashi. Ya ce lasin zan zaro, ya ce, "Jimana, dakata, kai mutumin ina ne?" Na ce ni asali na mutumin Kano ne. Ya je Najeriya ce an ce ka bada takardun mota, sai ka bani wayannan takardu, mai amfanin su? Za su sai mun fiye wata. Na ce oke, abinda kake nufi kenan? Ce eh. Na ce to ba zan iya ba, sai dai ka roƙe ni ka ce in baka, zan baka, amma ba wai in baka takarduna suna nan a ciki. Ya ce to dan girman Allah ka taimake ni. Shine na ɗau 200 na bashi. Duk irin wannan abubuwan musulmi na yi, amma ba su ɗauka cewa wani abu ne. Hakanan cin dukiyar marayu da zalunci. A ƙauye za ka tarar da mutum shi babba ne a gida, uba ya mutu, uwa ya mutu, an bar musu gona da gida, sai kakun akan abin ya zauna, ba wanda ya yi magana, ya aurar da yayansa ya sa su a ciki, yayi wannan, yayi wannan, kuma ku kuna da haƙƙi, ba za a raba gado ba, kuma wanda ya sai mar magana, gonakan ma yayi abin da ya ga dama da su, alhalin ku da shi kuka yi tarayya wajen gado, kuma shi musulmi ne. In ana fata an gane. Waɗansu ana tsoron su saboda wani ƙulumboto wanda ake tunanin za su yi idan aka yi magana, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Allah shi ya raba gado da kansa. Idan an mutu sai a raba, a ba kowa haƙƙi san ya so ka zauna a matsayinka na babba, ba a tuɓe ka ba, amma girma ba yana nuna zalunci ba ne. Ina fata an gane wannan. Game da dukiyar marayu, sai Allah ya wata magana a cikin Alƙur'ani, ya ce Sura ta 2 aya ta 275, ya ce waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci su sani abinda suke ci a cikin cikinsu wuta ce, in ji Allah, kuma da sannu za su shiga wutar. Bayan wuta suke ci, idan suka mutu kuma za su shiga wutar saboda cin dukiyar maraya. Da haka maraya ko naka ne ko na wani ne, idan ka danna haƙƙinsa ka cuce shi, za ka tafi wuta. Wannan mai wannan ɗabi'ar musulmi ne, shi bai ɗauka wannan laifi ba ne. Saboda haka mutane da yawa sun bar addini ban sani ba, sallah kawai suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya magana ƙarƙashin ayan nan da Allah ya ce fa ammal yatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarƙashin wannan, Allah ya ce wa maraya kar ku rinjaye shi, kar ku nuna masa fin ƙarfi, kar ku danna haƙƙinsa. Sai annabi ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da wanda ya tsare haƙƙin maraya, ya taimaki maraya, bai cuci maraya ba, kamar haka za mu yi makwabtaka da shi a cikin aljanna. Akwai wata daraja da tafi wannan? To akwai musulman da haƙƙinsa cinye haƙƙin marayu aikinsa kenan, kuma shi ya ɗauka ba laifi ba ne. Saboda haka ya bar addini. A cikin Alƙur'ani mai girma, aya ta 4, sura ta 4 aya ta 2, Allah ya ce ku baiwa marayu dukiyarsu.
Kada ku canza mummuna da mai kyau. Kada ku ci dukiyarsu ku haɗa da taku. Abinda Allah ke nufi a nan, kar ku musanya mummuna da mai kyau. Gonakai ne aka bar ma na babanku wanda ya rasu, kana da ƙanne, kai kuma kana da taka, sai zama taka gonar ba a samun amfani da yawa. Wadda aka bar muku ku gada ko duka ita ce ake samun amfani da yawa. Da lokaci ya tsawo aka zo ana so a raba, aka matsa, sai ka ɗauko takan da ba a samun amfani da yawa, sai ka ce ita ce wadda za a gada, sai ka riƙe wancan. Wala tatabaddal khabisa bit tayyib. Akwai mutanen da suke su musulmi ne, suna da aƙida na irin waɗannan abubuwan, kuma sun ɗauka musuluncin haka yake, alhalin ba haka musulunci ya ce ba. Don haka akwai abubuwa masu haɗari ƙwarai ƙarƙashin ƙadiyyar gado wadda ana afkawa ciki a wannan zamani da yawa. Ya kamata a yi hankali a kiyaye wannan afkawar. Idan ba ka zama magana rabon gado, wasu su haɗa kai suke, a haɗa kai a ce a nemi alƙali a gaya mara abu kaza nake so. Maimakon ka jira a raba, sai ya haɗa kai da alƙalin, sai a zo a bada wani abu, ina son abu kaza a cikin kayan gadon nan, kaza nake so ya faɗa cikin ajuna, sai a ce wa alƙali wani abu. Da an zo alƙali ya zazzara idanu ya magana, sai ka ga wannan abin ya faɗa gadon sa, alhalin kuma ba sai cancance shi ba. Wannan ma ba daidai bane, ba musulunci bane. Sannan kuma a raba gado ana baiwa ma waɗanda ba su cancanta gado ba. Daga waɗanda suke taruwa su raba gado, har ma wai suna ware wani abu kasansu, wannan na masu raban gado ne. A ina aka faɗa haka? Allah dai cewa waɗanda suka zo raban gadon, marayu da miskinai suka zo suka gani, to da shawarar su masu gadon da yardar su, sai a ɗan keɓe wani abu kafin a raba don a ba su ladan ganin ido. Abin da aka ce kenan. Kai kuma da za ka raba, ai jinga da kai, ga gado za ka raba mana na kuɗi kaza da gida kaza, nawa za mu baka? Sai ka faɗi ga abin da za a ban. Idan an gama sai a biya ka. Ba cewa aka ka zauna ka yi shirin an gama gadon ka ware wani abu ka ce naku bane a cikin kayan magada, wanda wannan ba daidai bane. Abu mai haɗari kuma wanda ke faruwa shine sai ka iska mutum wani ɗaya ya kashe ubansa ma saboda gado. Ya matsu, shi yana gani yana cikin wahala, tunda uban na da kuɗi bari ya gama da shi, domin aka zo rabon gado shi zai samu wani abu. Wannan haɗari ne, yana faruwa can da can. Ko kuma ka iska mace ta kashe mijinta saboda gado, ko kuma ɗan uwa ya kashe ɗan uwansa saboda gado. Wanda duk ya kashe wani dan ya samu gadonsa bai da gadonsa. Uƙubar da Allah ya ce ai musu shine, idan ka kashe wani dan ka ci gadonsa, to ba za ka ci gadonsa ba, kuma sai an ma hukunci na kisa. Gadon da kake so ka ci ba za ka ci ba. In mace ce ta kashe mijinta, ba ta da gadonsa. Idan ɗa ne ya kashe ubansa, bai da gadonsa. Allah ya tsare mu. Ya ku musulmi, mu dawo musulunci gaba ɗaya da ilmantarwar musulunci. Musulunci, mutane sun bar karantarwar musulunci da ilmantarwar musulunci da ladubban musulunci, tarbiyyar musulunci. Har a gaisuwa akwai tarbiyya, ba ma ma'alalu, har a gaisuwa akwai tarbiyya. Tarbiyyar da take cikin gaisuwa ita ce assalamu alaikum. Ina fata an gane. Alƙur'ani shine wanda ya ce fa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan nace assalamu alaikum, suka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan nace assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina da lada 10. In ka kai har wa barakatuh, kana da lada 40. In nace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ina da 30. Kai kuma in ka ansa zuwa ƙarshe kana da 30. Akwai abin da ya fi wannan tarbiyya ta gaisuwar musulunci? To nisan da mutane suka yi a nan, sun canza gaisuwar musulunci da halo a waya. Idan mutum ya buga ya ya ce halo, alhalin musulunci cewa ka ce assalamu alaikum. Sai zama abubuwa irin na turawa waɗanda ma su ba ma musulmi ba ne, su ake ƙoƙari a rinka koyi da su, ana ganin kamar wannan wata burgewa ce. Idan mutum ya buga ma ka tabbatar da musulmi ne ya bugo ma, suka ce assalamu alaikum maimakon halo, shi kuma ya ce wa alaikum assalam, ku ci gaba da magana. Sai ya ba in ka tabbatar ba musulmi ba ne. Wanda ya rubuto masu sunansa John ko Peter, sai ka ga Peter kaza kaza ko Butrus kaza kaza.
To a nan kana iya gaya masa, amma in dai musulmi ne, Ahmad ne ko Ibrahim ko Muhammad, ka gani cewa shi ya bugo ma, sai ka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." To wannan shine. Saboda haka mutane sun canza wannan da hello, wadda wannan ma kauce hanya ne, ba haka musulunci ya ce ba. Ana ta nuna min kamar lokaci yayi, don haka zan takaita daga nan insha Allah sai Juma'a ta gaba. Muna fata Allah ya karɓi ibadan mu, Allah shi ya fi mana kurakuran mu, Allah ya gafarta wa magabatan mu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.